Abu ne. To wai Hajiya nan wani irin kwalliya take yi ne? Me take nufi? Wow! Hajiya? Ke ce? Wayyo Allah! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ki gane ni ba ne?
Ina ku na gane ki sai da na kama mutsuken mutsuken ido.
Wai dama Hajiya kake da wannan kyau din? Kika zauna a wannan ƙasa Najeriya? A cikin irin wannan ginin, Hajiya?
Sa wasa yarinya. Kin raina ni ko? Kin maida ni tsohuwa wacce bata iya komai ba. Billahu wallazi idan muka ci ado ko kuma in ce na ci ado muka jera da ke sai a ɗauke ni ba a ɗauke ki ba. Matsa ki bani guri.
Wai dama Hajiya ke ba tsohuwa ba ne na ga kin fito caca saka?
Kwarai kuwa kin ɗauka kin ɗauke ni tsohuwa ko?
Hajiya, ai kin sa na manta. Wannan irin wanka haka? Ga baƙuwar ki nan.
Yes.
Na Hajiya.
Kwarai kuwa ya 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 ya.
Mai gida.
Na Hajiya. This house all is nata. Yes.
Ya.
This house all na Hajiya. Yes.
Ehe. Ngozi ko cinyar ce ke ban dai gane ba. Yes or no? Yawa. Hey! Yes or no?
Yanan ciki na yes or no ne.
Kana da gaba da mutane su. Duk turancin duniya ba da yes da no yake fara ba? Me za ta gaya min?
Babu.
Ba fa abin da ta sani. Sai wani maka burokin take ta yi. Burokin ma na ƙarƙashin gadon Legas.
Kwarai.
Wannan yanzu idan na zanzare ne mata turanci na rantse da Allah da Annabi sai ta rantse ta sa kwakwalwarta.
Kwarai.
Turanci na irin na Switzerland, Switzerland.
Kwarai.
Ha?
Ki saki jiki ki wa Hajiya magana, Hajiya. Ƙarai mata.
Yes, no.
What is yes or no?
Ba ta iya turanci ba ita ma. Wallahi tallahi.
Hajiya, amma ki gyara ki bar yes or no ɗin nan gaskiya.
Tafi ina sayar da zan sarrafa ta jiki.
To kar ki ba mu da kunya, Hajiya.
Rabu da ita. Haɓe ina ta yes or no, ina ta yes kai. Wannan matar ta sani a gaba ta kamar ƙiƙam ta kamar gunkin nan. Eh, na buga Hausa ina. Turancin na daga yes or no ɗin nan iyakaci abin da na iya kenan. Eh, so take ta ƙure ni ta wulaƙanta na idan 'ya'yan gidan nan. Eh, gashi na ci uban kwalliya na turawa.
Hajiya, kwantar da hankalinki.
Eh? Wannan magana daga ina?
Ki kwantar da hankalinki. Ni ce wadda ta kawo.
Eh? Bakin ki shi yake faɗan wannan Hausa? Munafuka mara mutunci. Amma ke dai baki da mutunci wallahi tallahi. Yanzu da ma kin iya Hausa kika bar na dinga wani yes or no, yes or no in kai in kawo ka bake kuwa.
Ki kwantar da hankalinki.
A kwance ike.
Ni ce wadda Ummi ta yi miki magana ta domin kare dukiyanki.
Allahu akbar! Allah sarki laya ko? Laya take ko loya?
Barista.
Ba yawa baristo a barista. Yes. Sannan ki da zuwa.
Yauwa.
Ai na dan ta jiran ki. Eh, muka tsaya muna ta bata lokaci a nan gurin. Mu shiga ciki, mu shiga ciki. Bari mu riƙe miki wannan jakar. Baristo, baristo. Welcome, welcome.
Amin wa Awa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Yawwa yar gari. Bismillahir rahmanir rahim. Kin ga waje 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 zo.
Na yi.
Lafiya.
Hajiya, na ga wata baƙuwa ta shigo cikin gidan nan.
Baƙuwa kuma?
Eh, da alamun kuma gurin Hajiya ta zo ba.
Shikenan. Duk wani motsinta ki danga kula ki zo ki gaya min. Domin duk gidan nan da ke kaɗai na yadda. Kuma insha Allah za ki ci gaba da samun alkhairi a wurina. Yanzu da me kika zo?
Na ga wata baƙuwa ta zo ta. Da alamun kuma ina gaya miki ba ma musulma ba ce ko Hausa ba ta iya ba.
To ko unguwa za su je?
Ke to Hajiya. Hajiya ina ta iya wannan turancin da za ta tafi anguwa da ita? Ko zuwan kashe kafa bata iya da turanci ba, ta ya za a yi ta fita da wannan mata? Kai al'amarin Hajiya da abin dubawa gaskiya.
Haka ne.
Kuma ban taɓa ganin Hajiya ta yi irin wannan fitan ba.
Kin ga kwalliyar da ta yi kuwa?
To ai to kuma ai na ga idan haya ne, ai duk gidan nan na ga babu ɗakuna.
To, Hajiya dai kin ga dai ɓangaren mu babu wasu ɗakuna su biyu. Amma dai ga ɓangaren ku akwai ɗakuna na ga. Kuma ba taɓa buɗe su ba, ko dai aljanu ne a ciki.
Haka ne, ni ma na ji labari ana ce ko aljanu ne a cikin ɗakuna. Amma ni kuma da daddare sai in danga jin motsin buɗe wannan ɗakin. Cikin tsakiyar dare ina jin motsin buɗe wannan ɗakin. Amma ba damuwa, kin ga ki sa min ido a kanta. Ni ma kuma zan bibiye ta in ga menene ke cikin ɗakin nan. Kuma sam babu fitila ake buɗe su, kuma na rasa dalilin da kullum dare sai na ji motsin buɗe wannan ɗakin.
To, gaskiya dai al'amarin nan da abun dubawa, Hajiya.
Amma
Anya ba aljanu ba ne a ciki kuwa?
Ni dai a nawa ba aljanu ba ne. Ina ga halamun kuɗaɗen da take karɓa. Mutuniyar da duk ɗaki zaka shiga sai ka biya, kana haya a cikin gidanta. Tunda kin ga ba ta ci, ba ta sha, ba ta komai, wannan caɓa adon ma, wannan suturan da kike gani ba mamaki ya fi shekara da shekaru, ko gado aka ci aka bar mata ma take caɓa don ba ta sayen sutura. Matar da ba za ta girka abinci ba sai ka girka, ta danga jele kenan, tana kai tana dawa har sai ka gama ta lashe tukun ta tashi. Kuɗin lukudi. A ce aljanu, kuɗin ne take zubawa a wayannan ɗakunan da kike gani da ba ta so ta buɗe kowa ya gani, ballantana wani ya shiga. Amma zan yi maganinta daga ita har kuɗinta, ai ba ta da wayo. Mata ce tana da wayo ba, zan yi maganinta.
Gaskiya dai akwai abun dubawa a al'amarin nan.
Ai kuwa insha Allah.
Ke dai Hajiya ki bari. Duk wani abun da yake motsi a cikin gidan nan insha Allah zan duba miki.
Kar ki damu. Zan yi maganinta, kuma ina so dan Allah dukkan motsinta da motsin abin da za ta yi ki zo ki gaya min. Kin ji ko?
Insha Allah.
Insha Allahu komai zan miki, za ki ji daɗi.
To shikenan.
Kin ga in kin tashi ma kin tafi, insha Allahu zan biyo ki da kuɗi.
To shikenan Hajiya, ina godiya.
Ki ci abinci. To shikenan.
Sai an jima, sai kin ji ni.
A huta. To kan na tsimayanki.
To shikenan.
Allah ya kama da mutum. Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha. Sai kuɗin lukudi a taban ɗaki sai ka biya ka shiga. Kana matsayin ɗan haya a gida. Ai kuwa duk inda kuɗin nan suke sai na bincika na fito da su. In ta san ta wata ba ta san ta wata ba. Ta ci gaba da kuɗin lukudi. Mu muna maganin masu wa'innan kuɗaɗen.
Salamu alaikum.
Ah. Wa alaikum.
Haba ƙawata, me yi zafi shi ba wuta ba, sallama tawa ma ba za ki amsa ba? Haba ƙawata, ko sallaman ma ba za ki amsa min ba? Me yayi zafi haka shi ba wuta ba ƙawata? Wallahi kin san duk cikin gidan nan ba ni da wata ƙawa aminiya ta kusa da ni wadda nake jin daɗin rayuwa da ita idan ba ke ba. Don Allah ƙawata ki kula ni. Amma dai kin san duk wannan abin da ya faru ba laifina ba ne. Naga kazan nan a gabanki a gabana na kiwata kazan nan tun tana ƴar ƙarama har ta girma ta tashi ta zo a gabanki da kina kallo dai na yanda wahalar da na sha da kazan nan, amma wannan muguwar ƴar sandar ta zo ta raba ni da ita. Ni ma cuta ta aka yi, kin sani ai. Iya fa adadin kuɗin da kika bayar, ni ma fa iya adadin shi fa na bayar.
Amura, ka yi tunani ni ƙaramin yaro ne? Amura, wannan magana set up ne. Ke da wannan ofisa, ka san di dan sanda dan dai mutunci ne, amma ban da wannan ofisi ya motsa ɗin nan. Amura, ka je ka haɗe baki saboda kiso wanda yana yi, kana yi bakin ciki, kana yi hasada da shi. Ka je ka haɗa baki, an je an kama ni kiso wanda na fi wata 3 ina tara kuɗi. Zai sa abu a cikin makaranta. Amira, ka je ka yi set up, an kama ni na kase kuɗin nan.
Ni yanzu ƙawata ni kike gaya wa haka?
Eh, ke Amira, kuma abun wanda bai ishe ka ba yanzu kaga na yi babban shago, kaga Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Amin, fatiha. Kaga na yi kuɗi, na yi arziki, ina cin gashin kaina.
Amura, bakin ciki wanda ya dame ka shine aka zo a yi na karo na biyu da ni ya abu ƙarya ne.
Amma wallahi ƙawata, ban taɓa tunanin zaki ci haka ba. Wannan shegiyar 'yan sandan indan nan ita ce har za mu haɗa baki a raba kuɗi a bani.
Kin san ka je ka nemi kawanka, ni ba kawanka ba.
Wallahi baki san san abun duniya irin na 'yan sandan nan indan nan ba ne. Duk 'yan sanda suna da mutunci, amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa. Wallahi 'yan damfara ce. Ke kin sani iya adadin kuɗin da kika bayar, ni ma shi na bayar. Ni ba zan iya jure in ta gani muna gaba da ke a cikin gidan nan ba. Duk magulmata, duk waɗannan munafukan duk suna kallo, wallahi dariya za a mana.
Eh, ai arziki ne nawa ya ci wannan da dole ka lalabo. Amura, lalata si ka wuce ka tafi.
Haba ƙawata.
Kafi ka taba ne fimile. Nonsense. Waye ya baka asiri wanda zaka samu a jiki?
Ni?
Okay, in yi kasa in koma yi Dala ka fita.
Asiri ni? Ni fa ƙawata ba sharri ba ne ya kawo ni har za ki dinga cewa zan miki asiri. Ni fa da alheri na zo miki. A akwai shinkafar ta dahu?
Bai dahu ba, yana kan wuta, bai dahu ba, ka fita. Ka tasi.
To gashi. Ba bashi na zo karɓa ba.
Me zan baka ne Amira? Ka tasi ka fita mana Amira, ban san ka.
Soɓo za ki ba. Ai ba bashi na zo karɓa ba.
Saboda 500 ne ba canji.
Eh, gashi nan ai kuɗi na na zo karɓa.
Dala. Ku yi sauri ku duba mun jollof ɗin nan dala. Yau sai na je wurin malama an duba mun. An gani. Dole a duba mun mana saboda iri irin ka.
Kin san menene kuma? Na zo miki fa da wata magana fa.
Wallahi sai ka fita. Eh, Ramatu ne yake yin su.
To yanzu ƙawata, Ki mun dariya mana ƙawata, ai na san
Muna yi muna hira muna son zobo.
Eh, muna yin hira amma soɓo ai nawa ne, ki ɗauko ɗaya mana sai ki sha, muna sha.
Ba ni ne wanda yana yi ba fa, eh, Ramatu ne yana yi zobo kuma yau ban dandana ba.
Awo. Baki ɗanɗana ba, ai sai ki ɗan ɗauka sai a wannan.
Haba Amira na. Ba mu zobo.
Ba soɓo. Soɓo ai nawa ne ni na
To ka tashi ka fita tunda ka siya zo. Amira, ka tashi ka fita ka bar mu gida mana.
Haba ƙawata, har fa da biyan bashi na zo miki fa. Ke kina da matsala wallahi, har da biyan bashi.
1000 tun kitso ne wannan kanana wanda na yi maka.
Eh, shi dai.
Amura nawa. Tunda na yi maka magana cikin aminci baka ji ba ko? Oya ka tashi wolele wolele ka fita ka bar mu wuri.
Eh, dama tafiya zan yi ma yi magana.
Eh, aje can, aje can. Na yi niyya ma, ina da niyya a cikin zuciya na na alheri.
Ma yi magana.
Na yi niyya. In an gama dafa shinkafa, kan zo wanda an kankare in zuba maka a plate ka ci ka more rayuwanka ma na fasa.
Ai kin san ni ba na cin kanzo, kanzo sai ke Yarba wannan yadda kuke da shegen son abun duniya, cin kanzo ai sai dai ke. Ya kika ga fata ta? Ai ba kanzo nake ci ba.
Ke abu lahira ne kana so?
A
In ba ka zo neman alfarma ba za ka zo mu sirya?
A ba komai, ai abinci nake ci.
Shege.
Ba na cin kanzo ni.
Oya tashi a fita. Fita fita fita.
Ba komai, ban dubun nan an jima na baki.
Amira, je ka. Dama na sane ka baka sani ba.
Dan san duniya.
Ha asiri sai na maka. Kila ma asiri ne ka zo ka zuba mun. Yau sai an wanke nan wurin gaba ɗaya. Ai ni ne ina sai da zobo yanzu zai sa ɗaya. Kai. Anya zan iya sa guda ɗaya. 500 fa. Amira, ba ka da mutunci, ba ka samu zobo ba.
Cibiyar Almubaraka ce
wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV
da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga.
Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
Ƙarya kake yi, munafiki.
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Ɗan Dumba Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun sani ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani, ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu, ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Kowa gudu ya yi. Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu, ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake, mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya, ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Wallahi tallahi wannan waya gaba ɗaya ta ishi rayuwata. Duk masifa waya a gyara a gyara a gyara ta kuma lalacewa. Ni wallahi tallahi na haƙura da ita. Ha.
Kai? Ah, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya. Haba, me ya zafi kika zo kika zubar da wayoyin nan?
Wallahi gajiya na yi. Ta fashe na gyara, ta fashe na gyara. Ni wallahi na gaji da asarar kuɗi, gara kawai in je in sai sabuwa.
A ɗaya. Ki zo mu je Farm Center. Akwai shagon da zan raka ki, shagon Aminu Dan Kwatano. Shi kaɗai ne da aka yi wa'annan su gyaru.
Kaga fa yanda wayan nan ta gaba ɗaya ta kwankwatse.
Ba ke matsala, mu je za a mata screen, a lamination, ai komai. Ke in bayan nan yake so a canza duk za a canja, mu je. Ki taho mu.
Allah ya sa mu dace.
Muna sai da kaya, muna sai da kayan gyara na waya. Muna yin gyara na waya.
Yawa kin ga shagon nan mun ƙara su. Ga shagon.
Masha Allah.
Shiga daga cikin san muna mutunta kwastoma.
Assalamu alaikum.
Yawa mai gida. Wannan baiwa Allah ita ce ta da ita ta watsar da wayoyinta a bola, sun samu matsala. Wannan ta ci screen ta fatsa fatsa, ta kai gyara, ta kai gyara, ta ƙi gyaruwa. Shi ne nace to bari in kata shagon oga.
Alhamdulillah, baiwa Allah, kwantar da hankalinki. Wannan aikin mu ne, muna sa screen din waya, muna sa sensor, dukkan dai wasu matsaloli na waya alhamdulillah muna gyarawa. Ka kwantar da hankalinki, insha Allah za a magance miki matsalarki. Za a mayar miki da su kamar ba su ba insha Allah.
070 3988 8288 090 3258 5601. Aminu Ɗan Kwatano.
Assalamu alaikum mutane na, ga masu buƙatar a yi musu gyaran waya waɗanda wayar ta lalace, inji ya lalace, suka haƙura da wayar, ta ci screen, ta ci sensor, wayar babu lamination, babu komai, kuma suna so a musu, to ga dama ta samu. Za ku iya zuwa shagon Aminu Dan Kwatano a kasuwar Farm Center.
Bayan tsohuwar kasuwa, layin 'yan gyara. A nan za ku zo, duk matsalolinku za a gyara muku. Ga mai buƙatar ƙarin bayani kuma, ga wannan lambar zai iya kira. In ma kun zo ba gane ba, kuna kira za a zo a shigo da ku a shagon. Mun gode.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Hajiya Sara.
Hajjaji, Hajjaji.
Nan dai ake hutawa.
Hajjaji Makkata, Hajjaji mutan Makka da Madina.
Hajiya Sara, ai zan wuce ne na hango ki na ce bari in zo mu gaisa.
Wallahi Hajiya, to kin san abin gari rana ta yi yawa, shine nace bari in dan zo gindin bishiyar nan dan zauna dan huta kaɗan tukuna.
Gaskiya.
Hajjaji Makkata, Hajjaji ikon Allah, Hajjaji an buga an bakku.
Ai ni kin cancanci a ce kin koma wajenmu PIP ɗin can kin zauna, amma ba cikin waɗannan yara ku cakan ba. Haba.
Hajjaji, to kin san abin da ya koyaushe dai maneji ake yi, kin san rayuwar fa yanda take, Hajjaji Yanzu ma dan abin da kake ka fita ka dan samo a zo a ci abinci, a biya haya, a yi waye, Hajjaji kin ga hidimomin ne Hajiya da yawa wallahi, shi yasa dai na dan zo na dan zauna a nan din da nake maneji.
Haka yake. Gaskiya ne.
Wallahi Hajiya.
Ƙoƙari. Hajiya Sara.
Na'am.
Inda za ki min wani abu don kuɗin haya da wani abin da za ki kashe, ai ni ba mai damuwa ba ne a wurina.
Allah Hajiya.
Ai Hajiya Sara, abin da ya kama daga 100,000 zuwa 200,000, wallahi zan iya maki magani.
Eh? Allah Hajiya. Da gaske?
Sha Allahu, amma akwai wani abin da nake so in nemi alfarma a wurinki.
Ai Hajiya. Hajjaji Makkata mutan Makka da Madina, ai Hajiya in dai akan kuɗi ne komai zan yi. Karki wani damu, gaya mun.
Ina wa'annan ɗakunan da Hajiya ta rurrufe sun nan?
Eh, ɗakin da ba a shiga ɗin nan.
Na gode miki yar gari.
Eh. Eh.
To ni so nake ki sa min ido a ɗakunan nan, ki gano me ke cikin wannan ɗakin.
Hajiya ke da kai. Ai wannan ma ina jin ai shi yafi komai sauƙi a guri na Hajiya. Haba da Allah Hajiya, ai wannan ki tabbata an yi an gama komai a cikin ɗakin nan, sai na yi sacin na kuye komai, sai na gaya miki daga farko har ƙarshe.
Bismillah. Kin ga wannan? Wannan ba biyan ki ne ba, ruwa kawai za ki sha. Ina jiran ki in ji labari.
Kuɗi masu gidan rana.
Yawwa, amma fa idan ban ji komai ba, za ki dawo min da kuɗi.
Haba Hajiya, ai wannan kuɗin ki tabbatar na cinye su, daɗin ma sai kin daɗo su. In dai wannan aikin ne kawai je ki kwanta ki bacci, kina ɗaki zan zo in baki labari tun daga farko har ƙarshe.
Na gode.
Ai kawai je ki kwanta. Ba dai abin da yake cikin ɗaki kike son ki ga.
Ƙwarai.
Ai har bidiyo ma sai na yi miki saboda ki ƙara tabbatarwa.
To shikenan. Sai na ji ki.
Ka haba Hajiya kin ba kai.
Yawwa.
Haba Hajiya, in bar wannan kuɗin? Kuɗi masu gidan rana. Ai wallahi sai na gano miki ƙwal uwar daka cikin ɗakin nan, ƙwal uwar daka sai na yi ƙwaƙwalo shi a cikin ɗakin. Kar ki damu Hajiya. Ai ni ina jin ma na gama shan inuwa, tashi kawai zan yi in tafi ya Rasulullahi.
Sara! Sara! A'a. Sara!
A'a. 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 Atika. Lafiya kika zo kike buga min ƙofar ɗaki haka kamar za ki karya mini ɗaki?
Manya lafiya. Ya za ki ma fara tambaya na wani lafiya na zo ina buga miki ɗaki? Anti Sara, haƙƙina na zo karɓa, kuɗi na zo karɓa. Kin riƙe kuɗi kin cinye sai ka ce naki ne kuɗi, kuɗi ba naki ba kin kama kin cinye min kuɗi na. To kuɗi na nake buƙata, ki bani kuɗi na dan na gaji da tambayan nan, na gaji.
Saurare Atika, yanzu ke saboda kin sato kuɗi kin kawo min ajiya, na rufa miki asiri na ajiye miki, shine yanzu kika zo kike buga min ɗaki kamar za ki karya ɗaki? Kamar za ki karya min ƙofar ɗaki? Atika. Ina girmamawa da respect ɗin da kike min duk ina suke saboda kin ban ajiya kuɗi ko?
Wai respect.
Lallai.
Respect. Wani respect? Sara, kuɗi, maganan kuɗi, kuɗi fa kin san fa shine rayuwar nan, idan baka da kuɗi baka da wani rayuwa. Saboda idan baka da kuɗi babu mai ganin mutuncinka a wannan rayuwar, kin gane ko? Kuɗi kuma ko na sata ne ko ma na menene, ɗauko shi ne na kawo miki ki ajiye mu. Kuma da ke maganan ma na sata, an gaya miki zaman banza nake a gidan nan kamar yadda kowa yake zaman banza. Ke karan Kin san ni kaɗai nake sana'a cikin gidan nan. Nake neman yadda zan rufa kaina asiri. Bana zaman gulma, bana zaman munafurci, bana kwashe kwashen ƙawaye cikin gidan nan. Sana'ata nake yi. Shine abin da yake gabana. Kuma wannan kuɗin da na ɗauka na baki ajiya, na baki ne saboda Hajiya kace tunanin kuɗin ta ne. Yawa wannan jari na ne na sana'a na. Kuma don haka ina buƙatar ki bani zan fita in je in siyo kayan sana'a na.
Saurara, saurara min da Allah. Atika, a wainar fulawar da kike yi, jarin gaba ɗaya na wainar fulawar naira 2,000, 3,000, 4,000, su ne zaki haɗa 30,000? Kakki rena kanki hankali. Ni na san sai kin shekara sama da 5 baki haɗa naira 30,000 a wainar fulawa ba. Kawai ki gaya min kin je kin sato kuɗi kin kani, kuma na suturta ki, na rufa miki asiri, yanzu kin zo zaki min hayaniya. To tsaya ki saurare ni. Wallahi wannan kuɗin da kika ebo su, wannan kuɗin da kika ebo su, Atika, raba daidai za mu yi da ke. In ko ba haka ba, duk gidan nan gabaki ɗaya sai sun ji abin da ya faru, har in dangana ga kunnen Hajiya in gaya mata ke kika ɗauke kuɗi kika kana ajiye miki. Kuma ba zan baki kuɗin ba, haka zan ɗauka in je in miƙa Hajiya kuɗin.
Ba dai Anti Sahara.
To.
Ni da ke kuma a ba don girman Allah kake bari a jikan mu a gidan nan yanda muka tona mu binne ni da ke, haba mun riga mun saba. Kin san fa duk wani sirri na ke nake kwasuwa nake gayawa, kuma yanzu aji kanmu akan magana
To na ji, tun da kin yarda dai.
Yawwa.
Ai raba daidai.
A ba matsala, raba daidai ai kayan Allah na Annabi ne. Ai ko a ina na samu zan ɗauka an baki.
To bari in shiga. Da tuni yanzu an yi walƙiya duk an ganki.
Ɗauko mu raba. Atika ce fa wayyo. Ha a. San wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Sara, idan kin isa ki ci kuɗin nan a banza ka da rabi ban abin da nake nema. Ya kin isa.
A shi ne kina wasu ƙananun maganganu ma ni. Wasu ƙananun maganganu na ji kina yi.
A Wallahi ba. To ki kama na kuma ni zan ƙirga raba mana. Kamanya kuɗin ki ne ko nawa? Ha? Allah ya sa dai ba a yi zane ba, na kuɗin ne kaman yaron.
Yau kuma wace waina ake toyawa a cikin gidan nan? Me na ji wowa kunnuwa na suna faɗe? Yanzu ku da dan Allah dan Annabi kun san inda kuɗin nan yake, kuka bari ake ɗaga mana hankali a cikin gidan nan? Ake ɗaga mana hankali da sanyin safiya bayan kuɗin yana gurin ku?
Kin ga mai kyau. Mai kyau, yanzu dai tunda Allah ya sa kunnen ki duk ya ji maganar da ake faɗi a cikin gidan nan. Wannan kuɗi tunda Allah ya sa kunnen ki ya ji, ke ma za a ɗan yaga mata wani abu, ko da ai 3,000 ce. Ko ai 3,000 ce, ke ma ki ɗan rage dai a rufa wa juna asiri.
3,000? Allah ya kiyaye in karɓi 3,000.
A kaman ya Allah ya kiyaye ke, wai kwana nawa kike yi kafin ki haɗa 3,000 a cikin gidan, ko kuma in ce sati nawa ke zaman banza ba kike daga gindin wannan bishiya sai wannan bishiya. Da zaman gulmace gulmace, ki karɓa ki rufa kanki asiri, ki kama gaban ki kije. Kin san tsakanin da ke ba irin wannan ko?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba, a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Ke?
Wallahi ko a raba daidai ko kuma in je in gaya wa Hajiya.
Atika, kin ga yanzu wannan tunda Allah ya riga ya kaddara haka, yanzu kowa Allah ya riga rubuta yana da rabo a cikin wannan kuɗin.
Rabon wahala.
Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai, ta ɗau tala goma, ɗau goma, ta ɗauki ɗau goma.
Wato ni da sata ko da
To ya zaki? Ya zaki? Dama haka take, in wani ya sata wani kuma sai a yi ci duka. Kin ga yanzu ke kin sato, ke zaki ci dukan ki kuma. Yi sosai.
Ayyo, kuɗi za ku ci ko?
Ah. Miƙo nata.
Ni kuɗin ne ma na ji ya rage na. Tsaya tsaya ƙirga sauran, tsaya tsaya.
Haka ne zaki miƙo, miƙo mata.
Anya Hajiya, kuɗin nan baki cuta a cikin su ba kuwa?
Na talla miki mari, ni zan miki cuta a cikin kuɗin wata 30,000?
Eh to.
Ba ta ba ta ba ta ungo.
Mai kyau, kin ci kuɗin wahala wai.
Ke ma Allah ya taimake ki. Rabanki ya tsaga, ƙirga, rabanki ya tsaga.
Kai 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 kai. Irge.
Yanzu dai.
Anti Sara.
Yanzu dai Atika. Atika. To yanzu dai kun ga wannan magana dai. Mu uku aka santa a cikin gidan nan. Idan ta fasu to fa dukkan mu za mu gane shayi ruwa ne.
Za ku gane.
Za mu gane ne, kowa sai ya gane. Kowa ai kin ci kin ciwo alaƙaƙai. Kin ci kin ci alaƙaƙai, kin ci kin ci alaƙaƙai, na ci na ci alaƙaƙai. Idan ta tashi wallahi kowa ta tashi. In mun rufa kanmu asiri to mun rufa kanmu asiri.
Rufa wa kanku asiri.
To.
Ni dai kuɗi na ga ana rabu.
Ko ni a matsa min daga bakin ƙofa, Atika. Allah ya kiyaye hanya.
Wayyo. Wai wai wai. Biredi baban ganda. Kun ciwo kanku bala'i da masifa. Ni da ɗauko kuɗi, ku da cinye kuɗi. A raba 10,000 goma. Na rantse da girman Allah kun san halina. Sai na jefa ku cikin masifa ku da bala'i. Kai? Ni za ku yi wa haka? Har da ke mai kyau? Wai, wayyo. Ku jira zuwa na.
Ya kake yi, munafiki?
Kar ka ƙara faɗan wata maganar banza akan yayana.
By Dandumba Multimedia Company.
Mutanen unguwar sun san ban da alaƙa da mata.
Yallaɓai, wallahi sharri aka yi masa.
Ta yaya za a yi ka ce wai mutum ya yi fyaɗe har su 18?
Wannan fa ba ƙaramin mai laifi ba ne.
Amma kin san ko ni waye?
Ba na buƙatar sai na san ko kai waye.
Dama an ce in baka da sani ka nemi masana.
Idan kika bani haɗin kai, ina so mai zama na dindindin da ke.
Baka da wannan arzikin da zaka iya samun abin da kake so daga gare ni.
Allah kai da mu ga harawa ko bai ci bai birgima.
Ko so ke zama irin iyayen nan na banza.
Samarwa zuciya abin da take so shine kawai kwanciyar hankali a cikin rayuwarmu.
Yanzu shi kenan so kuke sai a taɓa mutunci na, a taɓa mutunci na ba zan yi magana ba.
Harkan arziki ne kawo ni gidanku, ba harkan tsiya ba.
Zan kashe kaina kowa ya huta.
Habibu, Habibu, ka fito mana.
Taimako na kake duk lokacin da ga ina da buƙatar taimako. Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya bani ikon saka da wannan abin alkhairin da kake.
Wannan wata irin rayuwa ce.
Bari in je in nemi kuɗi dan Allah. Unguwan nan fa kowa ya tsani.
Amma wannan yaron ya cuce mu wallahi. Gaskiya ta kaita mu ya cuce mu, bai kyauta ba.
Haka Allah ke ikonsa ya jarabci wanda ya so ya kuma ba wanda ya so.
The parent deaths when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
Duk abin da ka tara, duk mukamin da ka kai, duk matsayin da ka kai, duk a inda kake, mutuwa za ta iya maka yankan ƙauna lokacin da baka tsammani.
A tunaninka idan duniya ta juya maka baya, ni zan juya maka baya?
Na rantse da girman Allah na fasa auren nan.
Kawai mugun halinka shine yasa ba zan ɗauki ƴata in haɗa jinsi da ɓarawo ba.
Ka guji son zuciyarka domin ganin cewa ka gina rayuwarka kai kai kaɗai.
Allah ka zama gatan shi.
Hasbunallahu.
Ke!
Cibiyar Almubaraka ce. Wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalime shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.